Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Marayu a tare kashi na 30. Tana kuma zuwa za ta rungume shi, wanka mata mari. Yana huci kai kaci mahaukacin zaki. Ya fice daga ofis ya wuce gidan Abba. Bai samu Abba ba, kasancewa ya riga ya fice aiki. Shi kuma ba shiga fat ɗin Batul yake yi ba. Kai tsaye wuce fat ɗin su Batul, ga mamakinsa sai ga suna ta kwalliya. Amani tana yi wa Batul makeup. Tun kafin a gama ta yi ta sha kyau. Sallama yayi tare da karasowa yana cewa, "To fa 'yan matan Abba, ina zuwa?" Asila ta ce, "Ina wuni bro, ya aiki, ya antinmu?" Ya watsa mata harara tare da cewa, "Ina wasa da ke ko?" Amani ta ce, "Afwan bro, yau gidan Umma za mu je." Mama bai girgiza kai kafin ya ce, "Ban amince ba. Yau gidana Huda za ta ce. Ba za ta dawo kwanan nan ba, a can za ta ci gaba da zama." Amani ta ce, "Aiko wallahi da mun fi kowa farin ciki, sai dai ba mu san ko da Huda za ta iya zama da matarka ba." Asila ta ce, "Eh to, kaga ranar da muka je wulaƙanta mu ta yi, ba dan mun same ka a gida ba cewa ta yi wai baka nan." Mabab ya faɗa cikin rashin jin daɗin maganar tata, ko ba za ta iya zama da ita ba dole ta zauna, ya faɗa a taƙaice. Huda dai bata in bata ta wuce bedroom ɗinsu sumsum, ta kwaso kayanta da duk Abba ne ya yi musu, ta shirya su cikin wani ɗan madaidaicin akwati. Ta fito zuciyarta babu daɗi saboda ko kaɗan bata san rabuwa da su Amani, amma yanzu ya zame mata dole, babu inda za ta yi. A falo ta dire akwatin tare da durƙusawa a gaban akwatin. Mabab ya ce iya tashi cikin umarni, "Abba za ki tafi ba akan komai ba." Suna haɗa ido da Aisha da fashe da kuka kafin ta ce, "Anta Asila, ku yafe min." Sai haushi ma ta bashi, sai ka ce mai mutuwa. "Dalla tashi mu je, inda kike kuka kamar mai tafiya mutuwa. Haba bro, ka yi mata a hankali," Amani ta faɗa tana jin rashin daɗin abin da ya yi mata. Shi ya ɗauki akwatin suka wuce, jikin Amani a sanye ta bisu tana riƙe da hannun Inaya, sai kuka take yi saboda rabuwar da za su yi da Huda. Ita ma kukan take yi sosai har suka shiga mota. Tana daga gidan gaba, shi kuma yana mazaunin direba. Har sun fita a gidan bai kula ta ba. Shi kam haushi ma ta bashi, a zuciyarsa ya ƙudurta Huda ba son sa za ta yi ba. Yau ne karon farko da Mahabub ya ji ciwon abin da Huda ta yi masa, saboda za ta zo gidansa ya dinga ganin ta shine take nuna tsana a gare shi. Kun ji fa gogon naku ya zuciya filis. Kwanci tashi asarar mai rai, yau kwana 2 kenan rabon da Hajiya Babba ta sanya Hakim a idonta. San bata damu da rashin Iffat ba, ko roƙon Allah take sai dai ta ce Allah ya bayyana mata Hakim. Shikenan, ko da yaushe Daɗi yana kan hanyar zuwa gidan Sajiya Karama. Kwanan ta 3 abubuwa suka warware, sai dai abin da ba a rasa ba. Yau ta kammala shan magungunan ta. Abba ya ce su wuce gida tun da kafar tata ta yi sauƙi, har tana iya tafiya babu ko ɗingishi. Kyauta mai tsoka Daɗi ya yi wa mai gyaran, kana ya sake haɗa musu magunguna zuwa yamma suka wuce. Kafin su tafi sai da Abi ya yi wa Hajiya Karama faɗan sakaci gurin addu'o'i a koda yaushe, kafin ya yi mata faɗin da samun dariya kariya a gurin Ubangiji. Suna cikin tafiya Hajiya Karama ta ce, "Alhaji, wai yau na tuna da Iffa, da fatan tana cikin ƙoshin lafiya." "Eh, lafiya take," Daɗi ya faɗa a taƙaice. Sai da ya biya gurin siyar da kayan ciye-ciye ya siyi mai yawa kafin suka wuce gida. Da zarar Hajiya Babba ta ji alamar shigowar motar Daɗi, gani take yi kamar an ga sa Hakim ne. Yau ma kamar ko da yaushe tana jin karar shigowar motar shi. Ta je bedroom ta ɗauko wayarta ta fito. Tunda Hajiya Karama ta bar gidan take jin daɗi da annashuwa. Fitowar da za ta yi harabar gidan ta hango Hajiya Karama suna tafiya jere ita da Daɗi. Lokaci ɗaya zuciyarta ta ɗaura daɗi tare da mugun kishi. Cikin sauri ta danne ƙirjinta saboda wani huci da take ji yana taso mata, ta koma ɗakinta da gudu. Sam ta kasa sakin ranta, shi ko har yanzu bai fahimci Hajiya Babba ce ta yi wa Hajiya Karama sihiri ba. Da sallama suka shigo, Daɗi ya fara kwalawa Hajiya Babba kira. Shiru, bai ji ɗuriyarta ba. Hakan ya sa shi cewa, "Bari in duba ta, lafiya kuwa?" Hajiya Karama ta shige ɗakin ta ba tare da ta ce masa komai ba. Zama ta yi a bakin gado tana jiran ta ga Iffat ta ba sweet, amma shiru har yanzu. Da sallama ya shiga ɗakin Hajiya Babba kafin ya nemi guri ya zauna saman kujera mai zaman mutum biyu da ke ajiye can gefe. Ta kwanta ta juya baya, ga dukkan alamu ta ji shigowarsa dan har sharar ƙwalla take yi. "Hajiya, mai yasa ba kya iya ɓoye kishinki? Kar ki manta kishiya fa abokiyar zama ce. Bayar Allah nan tsakani da Allah take zaune da ke, duk da ba wuni nake yi a gidan ba." "Haba Alhaji, da me kike so in ji? Yara na guda ɗaya tilo ya ɓata, babu shi babu alamarsa. Kai na gama kamar baka damu ba ne da har ka samu damar zuwa ka ɗauko matarka. Ko na damu idan ba a gansu ba ya zan yi? Na ba da ciki har yanzu ba mu ji sakamako ba." Ya faɗa yana ficewa fure ya ɓaci. Ɗakin Hajiya Karama ya dawo ya zauna tare da yin tagumi. Cikin tuhuma ta ce, "Lafiya kuwa Alhaji?" Duk inda ya kai da ɓoye mata abin ya ci tura. Dole ya ce, "Hajiya, ku yi haƙuri, mu sanya idanu tare da addu'a, saboda yau kwanan sakin 2 ba mu gansu ba shi da Iffat, amma abin mamaki wayarsa tana ɗaki." Cikin rashin fahimta da tashin Ta tashi ɗaya kwakwalwarta ta hau juyawa, ta ce, "Kana nufin bata suka yi ko ina suka shiga?" Hajiya, bani da amsar wannan tambayar taki, don haka addu'a ce tamu domin ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ta share hawayen da suka samu nasarar zubo mata tashi ɗaya, kana ta fara tuno rayuwarta da Iffat ɗin har rashin lafiyarta. Jeji ne wanda ya amsa sunansa jeji, da alamu tsuntsayen a gajiye suke, duba da inda kowanne ya raɓe jikin ɗan uwansa. Farare ne guda biyu, babba da ƙarami, hakan shi zai tabbatar maka da mace da namiji ne. Kuka suke yi iri ɗaya, yayin da yanayin maganar su ta bambanta. A tare suke sakowa daga bishiyar kanya, kowanne a jere, suna sakowa ƙasa suka durƙusar da ƙafafuwansu. Murya irin tasu ta tsuntsaye macen ta ce, "Yaya Hakim, ya za a yi mu koma gida?" Bani da amsan tambayar ki Iffat, sai dai in ce wani irin laifi muka aikata Allah ya mayar da mu haka. Da gefen idanu tsuntsuwar hawaye ke kwaranya abin tausayi ta ce, "Muna wani gari ne?" Babu amsa, saboda abokin tafiyar ta yunwa ta ci ƙarfinsa, ko akan itatuwan ma ba komai yake ci ba, daga mangwaro ne sai gwaiba. Gashi bishiyar da suke zuwa su dinga ciye-ciyen yau aka sare ta. Dole suka yanke shawarar su ci gaba da neman inda za su samu mafaka kafin yunwa ta ci ƙarfinsu. Cikin hikima da baiwa irin ta tsuntsaye da Allah ya yi musu, suka tashi sama a tare. Suna tafiya har suka iso wani jeji wanda yake ɗauke da wasu nau'o'in kayan marmari akan bishiyar kashu suka sauka. Iffat sai da ta sha mai isar ta kafin ta waiga ta ga Hakim yana ta shan mangwaro. Cikin farin ciki ta yi murmushi kafin ta tashi sama ta zo gurinsa. Hankali a tashe Umma ta iso gidansu. Umma na ganin ta fashe da kuka. Kana ta ce, "Jiya har gidan nan Alhaji ya zo neman Hakim, ashe har yanzu ba a gan shi ba." "Wallahi Umma, ni kam ki tashi mu je gurin boka kafin yamma ta yi. Wallahi ban san a ina za mu ci gaba da neman sa ba." Umma ta ajiye wanke-wanken da take ta ɗauko hijab tare da ɗaukar ki suka fice. Bayan shigar su ta yi wa motar ki sai wurin je ki sau jeji gurin boka. Ko da suka iso jejin da baya suka ƙaraso gurinsa gudun ɓata lokaci. Hajiya Babba ta ajiye masa maƙudan kuɗaɗe kafin ta ce, "Boka, dakata, na san abin da ke tafe da ke. Babu inda ba mi da ni bani da mutane na mu dawo miki da yaranki. Abin yayi tsamari, amma muna nan har yanzu muna aiki akai. Sai dai farcen da nace ki kawo na yarinyar da gashi kin yi kuskure, saboda a tare suka yanke farcen sun haɗa guri ɗaya, ke kuma kika kawo mana. Gaggawar da muka yi ne yasa muka haɗa miki magani. Yanzu dai sai dai mu zuba ido don bani da tabbacin zai dawo da gaggawa. Boka na gama faɗar haka ya miƙa mata wani ƙullin magani ya ce, "Gashi wannan kwaɗo ne, ranar da mijinki yake ɗakin ki buɗe shi, zaki samu tattali da kulawa sosai. Ranar da yake ɗakin kishiyar ki kulle shi gam. Muna da labarin dawowar ta, karki damu. Za su dinga yin soyayya a fili, amma ciki babu komai saboda ba shi da amfani gare ta. Na baki wannan magani ne domin ki rage raɗaɗin rashin yaron ki. Suna tare, sai dai ba mu san inda suke ba. Za mu yi ƙoƙarin daidaita komai, karki damu." Umma ta yi masa godiya suka miƙe tunda suka bar gurin Hajiya Babba take kuka har suka shiga mota. Umma ta ce, "Ke wallahi kin ji daɗi ma, kamar inda boka ya nuna yana son ki, ai bai kamata ki nuna damuwa ba. Sai dai wautar da kika yi gurin sanya wa juya miki mahaifa. Ke kin yarda da mijinki ba zai ƙara aure ba. Arzikin ki ma da ya tashi yin aure juya ya auro, wallahi da kin kwashi kashinki a hannu." Suka koma gida, Hajiya Babba na ci gaba da kuka. Tsabar kewar Hakim da ta yi, ko da yaushe hotonta na fuskar wayarta, kuma idan ta kalla sai ta yi kuka. Sai yamma sosai gab da magariba ta wuce gida. Lamarin ya matuƙar bawa Umma mamaki. A ce Alhaji Lukman ya kira ta tuntuni ya ce sun kusa gida, amma shiru kake ji. Har ƙarfe 10 na dare sai juya take hankalinta a tashi. Ta gwada lambar wayarsa ya fa ƙirga, amma shiru ba ta shiga. Daga ƙarshe ta hakura ta fashe da kuka domin shine mafita a gare ta. Bata san lokacin da barci ya ɗauke ta ba, sai farkawa ta yi ta ji ana kiran sallah asuba. Tashi ta yi ta zauna, rashin dawowar Alhaji Lukman ya dawo mata sabo fil a zuciyarta. Jin an shiga sallah yasa ta miƙe jiki babu ƙwari, ta buɗe ƙofa ta ɗauki buta ta je ta yi tsarki, kana ta ɗauro alwala. Ta shigo ta shimfiɗa sallaya ta kabbara sallah, tana idarwa ta daga hannayenta sama tana kai kuka gurin Allah kamar inda ta saba. Tana zaune a ɗaki cikin damuwa. Har gari yayi haske sosai bata fito ba. Ɗaukar wayarta tayi ta sake gwada lambar Alhaji Lukman. Cikin sa'a ta shiga, ya ɗaga cikin kakkausar murya ya ce, "Bana buƙatar jin komai daga gare ki. Bana buƙatar sake sauraron muryarki. Bana buƙatar sake kallon ki. Ashe lokacin da na yi tafiya holewar ki kike yi. Ashe dama kin shirya cin amana ta ne." Shirin da yayi ne yasa ta kallon fuskar wayar ta ga bai kashe ba. Ta ce, "Allah ya huci zuciyarka, ga takardun filayenka, ka zo ka karɓa, ina gidana." Cikin sauri ya katse kiran tare da miƙewa tsaye yana cewa, "Lallai matar nan ta cika yar bariki." Bedroom ɗinsa ya shiga, kana ya buɗe loka ya ga hatta key ɗin motocin babu ko ɗaya. Hankali a tashe ya fito parking space ya kalli motocin kafin ya buɗe gate ya rufe da wani kwaɗo daban da ba wanda Alhaji Abdulsalam ya bashi ba. Bakin titi ya je ya tari mashin zuwa unguwar su Umma. Suna isowa ya sauka ya miƙa mai mashin kuɗi tare da shigowa gidan Umma kamar zai tashi sama. Fuskar sa a matuƙa ya ƙarasa tare da cewa, "Saratu, Saratu." Umma na daga ɗaki ta miƙe tsaye tare da cewa, "Muryar wa nake ji kamar ta Lukman?" "Eh, ni ne, ki fito kawai." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ai da ka shigo ko ma menene sai ka ji." Da gare shigo ɗakin nata ya zauna kan doguwar kujera da ta kasance ita kaɗai ce a gurin.
Gaishe shi ta yi amsa kamar mai ciwon baki kafin ta sake magana ta ce, "Dan Allah, dan darajar iyayenka da mutuncinsa a gare ka, ka tsaya ka saurari duk maganganun da suke cikin wayan nan kafin ka yanke min duk hukuncin da ya daidai da zuciyarka." Darajar Allah da kuma iyayensa da ta kira ne ya sa shi nutsuwa ya fara sauraron rikodin ɗin. Da farko na zuwan Alhaji Abdulsalam gidanta har da tambayar sa ina ya sami kiɗin, duk Lukman ya ji. Na biyu kuma zama da yana gaya mata ya aure ta, ta zamo mallakin sa, har da zaman ƙasan da yake mata. Kafin ya kai ga jin na ukun ya rintse idanuwansa, hawaye na kwaranya, ya sako daga kan kujera ya durƙusa a gaban Umma. Cikin rautacciyar murya ya ce, "Na tuba, ki yafe min. Tabbas wannan muryar Oga Abdulsalam ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ya kusa min angiza wawa rami saboda na zo da niyyar sakin ki. Wallahi tallahi ban taɓa riƙe shi da zuciya biyu ba, ko da yaushe ina zaune da shi da amana, amma sakai da zai min kenan." Tunda Alhaji Lukman ya fara magana Umma ta yi shiru tana kallon sa saboda kuka ma ya ƙaurace wa idanuwanta. Bata hana shi zubar da hawaye ba, sai dai tana jimamin rayuwa. Sai da ya huta kafin ta ce masa ta kwaso kaya saboda tana tunani kar Abdulsalam ɗin ya garkame gida. Alhaji Lukman ya ce, "Ai ya riga da ya rufe. Dawowa ta ɗazu ne yake bani ke ɗin." Umma ta nuna masa kayayyakin da ta sa aka kwaso tare da takardun gidajensa. Kujera irin tsugunno ya sa ta miƙo masa ya zauna. Kana ya fara tantance gidajen da ya siya na sirri da kuma gidan da Alhaji Abdulsalam ya siya masa, har da gidan da suke ciki. Ya tattara takardun ya ajiye su gefe kafin ya ce, "Zan kwaso motoci in kai su gurin ajiya. Gobe in Allah zan ajiye aikin kamfani na Oga Abdulsalam. Kar ki yi saurin yanke hukunci," Umma ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Lukman ya ce, "Babu ruwanki a cikin wannan maganar." Umma ta ja baki ta yi shiru. Libya. Kamar inda su Shahada suka tsara akan maganar karɓo kuɗin diamond ɗinsu, abin bai yi ba tunda ya ga suna neman yi masa maguɗi ya gurguɗe maganar. Hausawa suka ce an sare maciji ba a sare kansa ba, domin kuwa ya yi musu ta leƙo ta koma, su kuma sun mayar da abin rainin hankali tare da ɗaukar alwashin yaƙarsa ta kowane hali. Yau kwanan Sale ɗaya a ɗaure, duk ta sauya kamanni. Da yake Hajara aikin gabanta take yi kuma ba ta son yi masa shishigi a lamuransa, yasa bata binciki inda Salen take ba. Safiyar Monday ya shiga zannin fitsari suka gurne masa hanci. Da sauri ya toshe hannun nasa tare da duk ɗaukar almakashi ya yanke igiyoyin da ya ɗaure ta. Kana ya ce, "Akwai toilet a ciki, kina iya shiga ki wanka." Duk abubuwan da ya mata bai ƙona mata rai ba saboda muhimmin ƙudurinta a kansa. Toilet ɗin ta shiga, ta kalli toilet ɗin kallo na tsanaki. A zuciyarta ta ce, "Tunda nake ban taɓa kallon makamancin wannan banɗakin ba." Ta ɗauki sabulun ta shinshina tare da ƙarewa soson wankan kallo. Sannan ta juya ta kalli bahon wanka. Garin taɓe-taɓe ta je ta kunno famfo, gashi bata san gurin kashewa ba. Duk da tsayawar da ta yi ruwan sanyi na sauka a kanta, bai hana ta tsorata ba. Ta jima a toilet ɗin kafin ta gano gurin kashewa. Ta fito ɗaure da tawul duk da bata san me ake yi da shi ba. Gashin kanta ya jiƙe sosai, tana tafi tana yararrun ruwa har ta sako ƙasa ta nufi ɗakin Hajara da tunda ta zo sannu bai taɓa haɗa su ba. Cikin wata iriyar Hausa ta ce, "Ki taimake ni da kaya." Hajara ta kalle ta kafin ta ce, "Atamfa ce da ni, sai dai ruwan riga a baya, a bayar kawai." Sale ta gani ta ce, "Ba ni." Hajara ta ce ta shigo ɗakin, sannan ta ciro mata sanya kafin ta nemi guri ta zauna saboda su a can ba mai damuwarsa ba ne, ba su ma da shi. A can falo wayar tafi da gidanka ta yi ringin. Gudun aikata laifi ya sa Hajara ficewa da gudu. Ta je ta ɗaga kiran tana gaishe shi. Ko amsawa bai yi bai ce, "Ki gyara ko ina ai girki, su Alauddin Samir suna hanya shi da matarsa." Hakan ya matuƙar yi mata daɗi, ta ce to ko ba komai za ta ga Hassana saboda sun daɗe ba su ga juna ba. Cikin sauri ta sake goge kayan da ya kama ta, kana ta shiga kicin ta gara kayan da za ta buƙata. Sale na ɗaki tana hutawa saboda wuyar ɗaurin da ta sha. Girki ta yi musu mai rai da lafiya. Ta yi musu abinci tana turawa da Larabawa. Gashi da ita cika dining da abinci kala-kala kafin ta haɗa musu juice namu na gargajiya, duk da bata da tabbacin za su sha. Ta dai ajiye, idan ba su sha ba sai Hassana ta sha. Har ɗakin ta gyara saboda sun sha hira da Hassana har dare bai tashi ba. Ta yi musu ayyukan Bahirar ta katse musu wanka ta shiga. A cewar ta Hassana ta zo ta ganta da kyan gani. A zuciyar ta ce wataƙila ma Hassana ta fi ni kyan gani. Ƙarfe 5:30 tana zaune kan sallaya. Sabda tunda ta idar da sallah take zaune, wani irin mutuwar jiki take ji can ta rasa abin da yake shirin faruwa da ita. Hondin mota da ta ji ne ya sanya ta kawar da tunanin da take yi, ta juya kan katifar ta ga Sale na ta barci hankali kwance. Hijab ta sa kana ta fito falo ta sake fesa room freshener, jikinta na rawar son ganin Hassana. Knocking suka yi tana zaune a falo ta miƙe fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannan ka da zuwa." Alauddin da Lulu suka amsa da yau ya kike? Lafiya alƙalau, ta ce tana leƙen ta inda za ta ga Hassana. A hankali yake sakowa daga upstairs, idanuwansa sanye da baƙin gilas, har ya ƙarasa sakowa babu ko ɗigon murmushi a fuskar shi kafin ya zo ya katse musu hirar da durƙusa ta gaishe su kafin ta ce, "Ya Hassana, tana nan lafiya?" Sai da suka yi shiru Sazad ko yana tsaye yana kallon su, su kuma hankalin su ya karkata ga Hajara da ke yi musu tambayar ƴar uwarta kafin Lulu ta buɗe baki ta bawa Hajara amsa. Shadar ta janyo tare da hijabin yana zanta har sai da ya kai ta ƙofar ɗakin ta kafin ya ajiye ta tana buga kai da bango. Har Lulu za ta yi magana Alauddin Kifta mata ido ta yi tsit, idanuwanta na cikin farin gilas. Alauddin ya ce, mai gida da kansa ya ƙoƙari ya kuma haƙurin uwar gida. Fuskar Shahadaz a tamke ce lokacin ta ne yayi. Da ƙyar Hajara ta samu ta koma ɗaki da rarrafe saboda kanta har wani juyi yake. Tana shiga da zaunen take ji ta jingina da bango. Hawayen nadama gami da baƙin ciki wanda sam ba sa wani yanke alaƙa da fuskar ta suka zubo mata. Ba za ta hana su zubowa ba domin lokacin su ne yayi. Da fatan an samu nasara akan masarautar Manzo. Alauddin yayi gajeren murmushi kafin ya ce, mai gida ko ɗaya, har yanzu dai ina nan ina ƙoƙari, ka san mutanen a shirye suke, idan muka yi musu shigar gaggawa za a iya samun matsala. Shahadaz ya da kai kafin ya ce, haka ne, amma kar ka cika jinkiri akan abun saboda saura kwana 20 a bawa ɗan uwanka sarautar Marzo. Da sauri Alauddin ya miƙe. Lulu ta gyara mazaunin gilashinta tare da kamo hannunsa ya zauna yana mai mayar da kallonsa ga Shazad. Sai da Shazad ɗin ya ja dogon numfashi kafin ya ce, ba a samun komai na rayuwa sai da gwagwarmaya, ba ka taɓa samun nasara sai ka shiga tsananin firgici na 'yan adam. Shawarar da zan baka nan shine ka dinga yi kana leƙa su, kana dawowa kana sake shiri kafin nan da kwana 20. Alauddin Samir yayi godiya. Shazad ya kai su dining suka ci abinci har da juice ɗin suka sha suna santi. Lokacin da suka fiyo tafiya ƙarfe 6 yayi musu rakiya zuwa parking space suka wuce, yana ɗaga musu hannu yana tsaye a gurin har aka buɗe musu gate suka fice. Ya ciro wayarsa aljihu ya danna lambar yaronsa ya sirri Samir. Ringing ɗaya ya ɗaga cike da girmamawa ya gaishe shi kafin Samir ɗin ya sake magana. Shazad ya ce, ka zo yanzun nan, ina buƙatar cikin ganin ka. Cikin bin Ummi ya ce, ga nan zuwa mai gida. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.